Biyar kan biyar. Abubuwa biyar kafin abubuwa guda biyar su same ka. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik." Kai amfani da shekarunka na samartaka kan shekaru na tsufa su zo maka. Yanzu da kake jin kai matashi ne, kana da ƙarfi, kana lokaci, ga lafiya, ga kuɗi a jihu, to fa yanzu ne damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Shekaru kaɗan sai ka samu kana ƙarami. To shekaru kaɗan masu zuwa sai ka samu kuma ka cimma tsufa. To daga an fara tsufa kuma sai a fara ƙorafi. Yau da lafiya, gobe ba lafiya. Can sai ka ce ƙugu na ciwo, can sai ka ce ƙafa tana ciwo, gaba kaɗan sai ka ce ido. An ta haɗuwa da matsaloli kala-kala kenan har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar. To kaga ashe a yanzu da kake wannan shekaru, kake wannan ganiya ta ƙarfi, yanzu ne kake da lokacin da zaka dinga zuwa kana sauraron karatuttuka na malamai. Yanzu ne kake da damar da zaka je ka nemi dukiya ta halaliya ba tare da ka haɗa ta da dukiyar shirme ba. Yanzu ne kake da damar ka nisanci shaye-shaye ba tare da ka zamto ɗan shaye-shaye ba. To kaga idan ka zamto rayuwarka ka tafiyar da ita akan hanya ta Allah, to rayuwa ta yi albarka. Abdullahi ibn Abbas, wanda ya rawaito wannan hadisin, lokacin da ya rasu Annabi sallallahu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kwata-kwata shi ɗan shekara 13 ne kawai a duniya. Amma kuma ya kiyaye wa al'umma sunnarta, ya kiyaye wa al'umma sunna ta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 13, amma ya haddace hadisai sama da guda 1500, sannan kuma babu wanda ya kashi sanin ilimin tafsirin Alqur'ani. To kaga kai ma a shi lokacin wannan shekaran su ne shekaru na karatu, su ne shekaru na neman arziki, su ne shekaru na ƙoƙarin ka daidaita rayuwarka bisa tafarki. Amma idan ka maida rayuwarka mashiririci, kullum kai baka da aiki sai shaye-shaye, sai zama a majalisa, baka da amfani kwata-kwata, baka amfani kanka ba, baka amfani al'ummarka ba, ka cuci kanka, ka cuci al'ummarka. To kaga sai mutum yayi ƙoƙari ya kula da samartaka, shine farko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa ghinaka qabla faqrik." Da arzikin da Allah madaukakin sarki ya baka kafin talauci ya same ka. Yanzu da kake da arziki, yanzu ne idan mara lafiya ya zo ya neman taimako, zaka iya taimaka masa cikin dukiyarka. Yanzu da kake da arziki, yanzu ne dai da idan wani ya zo yana neman tallafi na makaranta, zaka iya tallafa masa. Yanzu dai da kake da arziki, yanzu ne zaka iya kulawa da marayu. Yanzu da kake da arziki, yanzu ne zaka iya taimaka ma mabukata da wanda suke cikin hali na matsi da sauran gama garin al'umma. Amma idan har baka yi amfani da wannan dukiyar ba, ka yi amfani da ita, to ta iya yiwuwa talauci ya biyo bayan ta. Nawa zaka ji an ce wani ya zama har minista, wani ya zama har gwamna, ka ji an ce ya talauci. Wani ya zama director, wani ya zama to permanent secretary. Wallahi, wallahi, mu da muke Abuja muna ganin haka. Kwanan nan akwai mutumin da muke hira da shi baki da baki, ya ce mun gida wani gwamna, wani former gwamna ne zai sayar da gidan. Ya ce shi shine akan abin unguwar mu da shi. Kaga ina aka ce ma gwamna zai sayar da gida saboda matsuwa, ba za ka yadda ba. To ashe damar da Allah madaukakin sarki ya baka, ka yi amfani da ita. Ba kuma sai Allah madaukakin sarki ya baka tarin arziki ba. Dan kankanin abin da Allah madaukakin sarki ya baka, yi amfani da shi, sai Allah madaukakin sarki ya sanya masa albarka. To sai kuma ka yi amfani wa faraghaka qabla shughlik, lokacin da kake da shi kafin hidima ta maka yawa. A matsayinka na ɗan adam, zaka samu rayuwa, sai ka samu kana da free time.
Kwanan akwai wani abokin mu, Malam Aminu Ibrahim, muna hira da shi a Abuja, sai ke cewa da lokacin shekarun baya sai mu je gidan ɗaya daga cikin mu sai a wuni. Idan aka wuni, idan aka tashi kuma za a je a raka juna, sai a raka juna kamar daga nan zuwa kusan terminus kafin sai a ƙara dawowa. Saboda mene? Akwai lokaci. Amma yanzu idan aka ce kai, wallahi baka da ma lokacin da za ka yi. Sai ka yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ta lokaci kafin rashin damar ta lokaci. Karatun nan da kuke gani dama ce Allah ya baka. Idan baka zo ka yi wannan karatun ba, kar ka zo ɗin kuma lokacin zai wuce, kuma za a yi. Sannan kuma kai asara, wanda ya zo kuma ya samu mene? Ya samu riba, ya samu lada. Sannan lokacin kuma ya wuce, sai ka rasa wannan lokacin mai kai a ciki. Yanzu idan aka ce ɗauki shekarunka kawai da kai na karatu da kai a primary school, wannan shekara 6, wallahi idan aka ce ka tuna awa ɗaya kawai ka ce ga abin da kai a lokacin, wallahi ba za ka iya ba. Kai mu ɗauki yau kawai, yanzu ba muna ƙarfe 8 ba, to a ce daga safe zuwa yanzu, a ce ka je ka ɗauko ka tuna ka ce minti 30 ko minti ko awa guda ga abin da na yi injazi a cikinta, wallahi da ƙyar ka samu. To kaga ashe a yi amfani da dama ta lokaci kafin rashin lokaci. Rashin lafiya zai iya zuwa ya shagaltar da kai. To bayan wannan sai ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa, wa hayataka qabla mautik. Wannan rayuwar da muke ciki dama ce Allah Maɗaukakin sarki ba mu mu dukkanmu. A cikinta ne za mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, a cikinta ne za mu inganta ayyukanmu tsakaninmu da Allah, a cikinta ne za mu samu guzuri wanda za mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya mana sakamako mai kyau. Amma idan har mutum ya yi sakaci bai yi amfani da rayuwarsa yanda ya dace ba, to wallahi ran tashin alƙiyama sai a same shi cikin asarar. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Hada, wassalamu alaikum warahmatullah. Jazakumullahu.